Maka murna ka bar jam'iyyar jahilai.
Gaskiya ne.
In kuma wannan abin da na faɗa ba jahilci bane, a gaya mu. A Kano, don girman Allah, garin da aka san shi da daraja da girma na addini, garin Hausawa, garin Fulani, garin bare-bari da suka sauka suka zama da shekara 200 ma akwai bare-bari, garin da idan kana maganar Usmaniya ma, in ka cire Sokoto a daular Musulunci, gari na gaba shine Kano. Don girman Allah, yau a ce wai gwamnan wannan garin, birnin da yake da ilimin addini da tarihi na waliyan Allah, a ce wai gwamna yana cewa kulli nafsin zalikatul. Wallahi azim, wanda duk ya jefa wa gwamna jahili ƙuri'a, wallahi yayi asara, kuma Allah sai ya tafe shi. Wanda duk ya jefa wa gwamna ko shugabansa jahili, wallahi azim sai Allah ya gare shi. Domin shugabanci ba ƙaramin al'amari bane. Shugabanci mai ilimi ne yake yi, shugabanci wanda zai iya ne yake yi. La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Daga lokacin da kake kirkiro kanka abin da ba za ka iya, ranar alkiyama Allah zai tashi.
44 local government, babu inda Murtala ba zai lissafa maka sama da mutum dubu goma goma ba a wannan local government ɗin, 'yan siyasa grassroots. Amma yau, mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya, muna so mu gaya maka ba haka ake siyasa ba. Duk waɗannan mutanen ka taɗiye 'yan siyasa da ya kamata ka zo ka jawo su a jiki a zo a yi siyasa, ka zo ka ɗauko matattu. Yau abin haushi, abin takaici, Haji Abubakar, duk waɗanda Barau ike naɗa mukamai, babu wanda zai iya kashe mai miliyan 1 akan harkarsa. Wai yau Barau, duk yanda ikai da kan cewar yana takarar gwamna, a ce a jihar Kano waɗanda ka ɗebo tun daga kan ƙaramin ministan da ka cire wani ka kawo wani, yau ƙaramin minista ba zai iya kashe wa Barau miliyan 1 ba da aljihunsa. Waɗanda duk ya daddasa i kawo mukamai, babu wanda zai iya. Kullum sai Barau ya bayar za a yi mai aiki. Shi kuma Barau bai san al'umma ba, conjection ya mai yawa saboda tsabagen yan kayi nayi da manya-manyan dillalai da suke a gidan nan. Kawai zo in kawo ka, kawo min mutum 200, nawa ne fasanta ɗina? In na kai ku, Barau zai bada 100,000 200 ko 300,000 300, nawa ne nawa? Zan cire naira 150,000 50, zan baku 150 50. A ƙarshe wani ma ba zai samu ba. Yau fa an ɗebi mutane da yawa. Ka tafi Lagos Street kai kallo, billahi azima in ka je Lagos Street, ɗan da ka jin ɗan isar da wani saƙo, in ka je Lagos Street, wallahi gani za ka yi mutane da rigunan Barau a baya da gaba a kwakwanta akan titi. Wannan ba zubar da darajar Kano bane? Wannan ba zubar da mutuncin Kano bane? Mu da muka saba a Kano ana siyasa grassroots, ka zo ka buɗe ofisoshi, ka zo ka ke ganawa da 'yan jam'iyya da talakawa, kana taimakon su. Amma yau dillalai sun lalata siyasar jihar Kano, sun mai da mutanenmu mabarata. An tafi Lagos Street, Abuja, an je an tare, ka ga mutanenmu 'yan Kano barkatai. Wannan muna kira da duk wata hukuma ta jihar Kano da duk wata hukuma ta ƙasa ta takawa mai girma DSP Sanata Barau Jibrin Maliya akan zubar da mutuncin 'yan Kano da ake ɗiba su suke kwanan titi, suke kwanan wulaƙanci akan hanya.